Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kausar kashi na uku. Kwanaki biyun nan na weekend, Mami is very busy cleaning, clearing and decorating gida lungu-lungu, sako-sako. Sannan ta ce in shirya da yamma zan raka ta salon. Duk sanda za mu yi irin wannan fitar kanti ne ko wani wuri, ni ke riƙe wa Mami jaka tare da kula da Muslim, Huda da Nur don kar su yi wani wajen. Wankan su, shirin su da walwalar su duk ya rataya a wuyana. Mami na zuwa Zainab Salon ne a Muktar Muhammad Link. Ba ta canza wurin salon ba. Waje ne da Larabawan Lebanon suka buɗe a cikin Kano. Su Mami har da su pedicure da manicure ta fito kamar wata yarinya 'yar shekaru 20, sai ka rantse da Allah ba ita ta tsuguna ta haifi su Mukulis ba. Akan hanyar mu ta dawowa ne take gaya min gobe baban su Mukulis zai dawo. Don haka ko da muka dawo gidan ba mu zauna ba. Mami da Ladi suna ta tsarin girke-girken da za a tanadar wa Daddy kamin ya iso. Ni kuma sai nake ganin zuwan Daddyn zai takura ni. Ki ji ƙarfin hali. Tunda ba zan dinga samun lokacin da nake samu da ita ba, dole hankalinta da lokutan ta su koma kan mijinta. Na saba da Mami sosai, ina son ta kamar yadda nake son mahaifiyata. Grace, wadda ban sani ba, ban taɓa gani ba, ko da yake Baffa ya gaya min sai da ta ɗauke ni a bakin nono ta tafi, lokacin ina da shekaru 2 a duniya. A washe gari kuwa da asbahi Daddy ya iso, duk muna barci. Har na shirya yara suka tafi, ni ma mai taxi na ya zo muka tafi, ba mu sanya sa ido ba. Sai yanzu ne na gano hikimar Mami na ɗauka na wannan hidimar da abubuwan sai sun yi mata yawa. Ga ta kuma da son barcin safe don samun nutsuwa, don ta gama ita kam in ta yi sallar asbahi komawa take, in ba haka ba sai kanta ya yi ta ciwo. Ko da muka dawo suna ɓangaren Daddyn, a matse nake da son ganin wane ne mijin da ya katarin sa'ar samun Mami as a housewife. I would like to see him. Hakan bata samu ba sai da daddare, inda ta aiko Huda in zo in gaida babansu. Na ɗora mayafi akan doguwar rigar da ke jikina na bi bayan Huda. Zaune yake bisa ɗan ƙanƙanin kafet ɗin da ke tsakiyar falon. Ya miƙe ƙafafunsa samɓal, ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Da remote control a hannunsa yana canza channels, yayin da Mami ke kishingiɗe a kujerar da ya jingina. Tana ta zuba mishi hira kamar ta lashe abinta don so. Kallo ɗaya na yi mishi, ban iya na maimaita ba saboda tsabar kwarjini da cikar zatin da Allah ya masa. Da kam ina ganin Mami mai kyau, Mami mai tsafta da babu na biyunta a duniya. Ashe Mami mummuna ce, ƙazama ce, ‘yar duƙununu akan baban Mukulis. Fuska a sake ya amsa gaisuwa ta, ya ce, "Yaya karatu da 'ya'yan Mami?" Na murmusa na ce, "Alhamdulillahi, ba ni da abin da zan ce muku sai godiya." Shi ma murmusa. Na kawo tsaraba har da ke saboda labarin ki da nake sha a bakin su Huda. Da safe mamin yara za ta baki. Kaina a sunkuye na ce, "Na gode." Na miƙe na koma ɗaki. Tun dawar Daddy sai ya zamanto Mami ba ta da lokacin kowa, har da kanta kuwa sai nashi. Kacokan kula da su Nur sai ya koma hannuna. Wani zubin sai ta haɗa mu da direba a ranakun da ba makaranta, ta ce in kai su Roxy ko Kano Zoo. Hakika rayuwarsu abin koyi ce wadda babu hatsaniya a cikinta. Na koyi abubuwa da dama daga gare su, hatta maganganun da yaran ke yi ina koyon ilimi a ciki. Satin shi ɗaya ya wuce Abuja, inda yake aiki da NTA Abuja, Nigerian Television Authority. Sai ya zamto ba mu da abin yi da daddare sai sauraron Daddy yana feso labarai da tsaftataccen turancinsa kamar Obama. Daddy newscaster ne cikakke kuma fitacce, duk wani da yake sauraron labaran ƙasa ya san Mu'az Kanti Mu'az. Duk da ba fahimtar abin da yake cewa nake yi sosai ba, na san Mu'azzam Kanti yana burge ni. Da zarar an nuno shi kuwa 'ya'yan shi za su hau tsalle, har ice cream suke lasawa screen ɗin daidai bakinsa, wai shi ma ya sha. Haka da ya baro ofis waya suke yi ta awanni masu tsawo da iyalinsa, ya yi ta biye ma shirman yaran shi. Ranar Juma'a kuwa komin dare sai ya taho. Duk inda ake neman mace ta gari kuma managarciya, to Hajiya Mami ta zarce wajen nuna wa miji kulawa, ƙauna da soyayya kam na jinjina mata. A duk ƙarshen mako throughout ba ma jin ɗuriyar Mami sai in ta fito girka mishi delicious ɗinta. Tana can sashen shi sai Monday idan ya tafi kafin ta samu lokacin kowa da komai. Duk abin da za su buƙata ni da Baba Lare ke tanadar musu. In ka ganta ta shiga kicin, to girkin Daddy za ta yi wanda bai taka kara ya karya ba. Bayan wannan, komai na gidan mu muke tafiyar da shi. A ƙoƙarin Mami na gyara mu'amala ta da ɗanta Mukulis, wanda yake kusan tsarana, Ta ce in dinga gyara mishi ɗaki kullum, in dinga fidda mishi kayan wanki, in daina damuwa da duk abin da yake yi min. Ba laptop ɗin shi ce baya so in taɓa ba, to in dai in daina taɓawa. Ba kuma dan kyara yake yi min hakan ba, dan kada in ɓata mishi ayyuka ne. Tunda ba iyawa na yi sosai ba, insha Allahu za ta tafi Dubai cikin satin nan, za ta siyo min nawa. Duk yadda ta ce haka na mai da hankali na wajen kwatantawa. Dama Uncle Dini ne ya ce mu dinga yin amfani da ita tare da duk sanda yake yi mana lesson ɗin kwamfuta. Gidan iyayen Mami yana nan a unguwar Sultan Road, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ta sha aike na, kuma mukan je tare. Babu wanda bai san ni a dangin Mami ba da kuma matsayin da nake da shi a wurinta. Hajiyar su Mami mutuniyar kirki ce, duk abin da ta san Mami na so, ita ma tana so. A ƙarshen satin Mami ta tafi Dubai ta bar mu gidan kan harkokin business ɗinta. Shahararren boutique ne da Mami a Beirut Road, wanda ya ƙunshi duk wani nau'in suturun 'yan waje, designers na maza da mata, daga jakunkuna, takalma, trolleys, agoguna, kayan yara da kayan wasan su, fashion jewelries da sauransu. Duk babu nau'in da babu a ciki. Wani zubin Mami har a cikin kantin zama take cikin ofis ɗinta, idan kuma bata nan akwai mataimakiyarta Mrs. Ngozi. Gaba ɗaya a karatun Mami ta yi shi ne akan harkar kasuwanci, business administration, har zuwa masters daga Jami'ar Bayero. A wani weekend Daddy ya zo, ina ɗakin su Nur ina shirya ta don za mu je tarbar Mami airport. Yau da take dawowa na jiya Mukulis ya fito yana ta faɗa, shi kam wannan lantan must go back to her village, in ba haka ba shi zai fice ya bar musu gidan, har da kukansa. Baban shi da ke falo cikin tulin ayyukan takardu ya ɗago kai a hankali ya dube shi, ya yi mintuna 3 yana nazarin sa kafin ya tausa murya ce, "Zo Mukulis." A fusace yake sosai, ya matsa gaban uban, shi kuma ya rungumo shi gefen damarsa ya ce, "Yaya haka? Ina laifin mai taimaka maka?" Ya ce a fusace, "Ni dai a bata komai take so, ta fita ta bar mana gidanmu. I just hate the girl." Ya murmushi cikin rashin jin daɗin kalaman shi ya ce, "To me laifin ta na yau kuma?" A gadarance ya ce, "Tana min misplacing things. In aje abu a wuri kaza ta ɗauka ta canza mishi matsuguni, in yi ta shan wahalar nema." "To ko ta daina yi ma gyaran ɗakin?" "A'a, ina so a gyara min, amma a nemo wata ba wannan ba. Wannan kyanta yayi yawa har yana tsorata ni." Ya tuntsire dariya ya ce, "Kenan ka fi son a nemo mummuna?" Ya ce, "Ta wani ɓangaren na fi son hakan." "To bari a je a ɗauko mamin sai a san abin yi. Ta zo ta raba wannan rigima tunda ita ta ƙulla ba ni ba." Ban taɓa hawa motar Daddy ba sai yau, sai dai in ganta kawai a harabar adana motoci, in karanta sunanta in sake karantawa. Wani zubin har in kai hannu in ɗan shafe ta cikin sha'awa, Volvo. To a yau dai gani a cikin Volvo ɗin Kanti Mu'azzam, sanyin AC, ƙamshin car freshener haɗe da sassanyen turaren Daddy Giorgio Armani, Armani Code sun haɗe sun cakuɗe a cikin motar. Na samu kaina da satar kallon Daddy babu dalili. Haka nan da idanuwa na ba sa gajiyawa da kallonsa. Sai da na yi tsam da raina na gane shigar da ya ce cikin suit ke burge ni take kuma matuƙar take kuma bani sha'awa. Na rasa shigar da tafi kamsar MK, yadda Mami ke kiransa kenan, wato Mu'azzam Kanti. Ban san me yasa nake yawan tunanin al'amarin MK ba. He is classic, ina yawan faɗar hakan a cikin raina. Tuni jirgin su Mami ya sauka, muna bayan ni da yara, ina ta ci gaba da satar kallonsa. Mami tana gaba don Mukulis bai biyo mu ba. Ya ce da ya shiga mota da ni gara ya zauna a gida. Har muka iso airport ɗin Malam Aminu Kano ban daina kisme kismen banza akan mijin Mami ba. Muna isa gida Mukulis ya tada bala'i, shi lalle a yau ɗin nan sai Mami ta maida ni inda ta ɗauko ni. Mami ta fiddo hannu ta zabga mashi wani irin wawan mari da bai taɓa ji ba. Ta ci gaba da kai masa duka ta ko'ina. "Sai ka gaya min abin da yarinyar nan ta tsare maka a gidan nan." "Bata tsare min komai ba, I just hate her. Na faɗa na ƙara, ki ci gaba da duka na, ba zan taɓa son ta ba." Daddy ya janye ɗan shi da ƙarfi ya ce, "Ba zai yiwu ba, ba za ki nakasta min yaro akan ƴar da ko asalinta baki sani ba. Ni duk wannan kama kaman da kika gaya min akan iyayenta ban yarda da shi ba, balle in yi wani taimako wurin nemo su. What your own business?" Tace "Na ji, ba za ka taimaka min wurin nemo iyayenta ba, amma ya bar min ƴata ta zauna lafiya." Ya kyaɓe baki ya ce, "An barki, amma ba zan ɗauki duka ba babu gaira babu dalili." A hakan dai da daɗi babu daɗi muka ci gaba da rayuwa cikin gidan nan ni da Mukulis. Yana gaba da ni a aji ɗaya, don haka ya riga ni kammala karatun sakandare. Daddy ya shirya mashi tafiyar Liyafar taya murna dinner shi da abokanan shi a gidan cin abinci na Pink Peacock Restaurant. Ina zaune haka kawai na samu kaina da son yin wani abu na taya murna ga Muklis a wannan rana mai muhimmanci a gare shi da dukkan masoyan shi suka hallara, ko da kuwa a ce zai gwale ni ne ko ya diska ni a bainar jama'a. Ni da Huda da Nur, Mami ankon wata dakakkiyar shadda ta yi mana, babbar riga Senegal. Kowa ka kalla a wurin kyawu ne ke dukan kyawu, boko ne ke dukan boko. Mukulis ma'abocin abokai 'ya'yan manyan 'yan boko irinsa, har da jajayen fata, haɗi da malaman makarantar su baki ɗaya Larabawan Turkiya ne. Ko mami ban gaya wa uzuri na ba, na bi tasi zuwa Country Mail na siyo katina masu matuƙar ƙayatarwa na fatan alkhairi, haɗi da turaren da yake so, Hugo Boss. Na dawo ƙarfe 8 duk mun gama shiryawa. Takalmin ƙafata Chanel dogo ne sosai mai maɗauri siriri a idon sawu, wanda Daddy ya siyo min a matsayin tsaraba lokacin da ya je Coast California. Allah bai yo ni ma'abociyar son kwalliya ba, don ni ko foda bana shafawa. Iyakaci na in yi wanka in yi brush. Tun mami na mita har ta haƙura ta ƙyale ni. In ka ganni ina shafa mai to Vaseline ne, shi ma sai a lokacin sanyi kaɗai. Shi Mukulis tuni ya bi tawagar abokansa sun tafi, don haka daga ni sai 'yan ƙannena a bayan mota. Mami da Daddy sun yi shiga ta alfarma, farin cotton lace ne a jikinsu iri ɗaya sak, sai ɗinkin maza da na mata da ya bambanta. Farin cikin da ke cikin zuciyoyinsu a yau ba zai misaltu ba. Ni na san mami da Daddy duk sun fi son Mukulis cikin 'ya'yansu saboda hazaƙarsa. Ko haka dai dalilin da yasa ya zamo mai kaushin hali? Allah masani. Don haka idan har ni ɗin wata 'yar halak ce, dole in taya su son abin da suke so. Yana so ko baya so, ba dan shi nake son shi ba. Alfarma iyayensa ne. Masu tarin alfarma a gare ni. Aka ci gaba da gudanar da walimar yadda suka tsara shi da abokansa. Abokin shi Ismail shine mai gabatarwa. Shi ya karanto tarihin Muklis Mu'azzam Kanti cikin tsaftataccen Turanci. Bayan shugaban makarantar su ta buɗe taro da addu'a. In ban da faɗuwa ba abin da gabana ke yi, na ci gaba da ƙara maƙale jakata da na sako ƙunshin katunan cikin wrapping. Yanzu idan ya disga ni a wannan bainar jama'ar, yaya zan ji a raina? Kada kuma in ɓata musu farin ciki, tunda ko gani na Mukulis baya so yayi. Tsawon shekaru 5 da muka ɗauka tare. Wata murya daga can cikin kaina na tana faɗin, "Ki dubi niyyarki ta alkhairi, ki sadar da alherinki." Don haka na miƙe cike da ƙwarin gwiwa a yayin da aka soma miƙa mishi prizes a matsayin shi na head boy wanda ya yi wa makarantar kyakkyawan jagoranci na shekara guda. Ya fiddo da makin da ya fi na kowa, ya kuma fi kowa tsafta, ƙoƙari da iya Turanci. Makarantar ta bashi prize har guda har babu iyaka. Ta kuma ɗauki nauyin karatun shi a wata jami'ar ƙasar Turkiya. Aka ɗauki tafi gaba ɗaya. Ni ma sai na ji ya burge ni. Yaya za a yi da irin wannan mai wanke zuciyar iyaye da farin ciki ba zai zamo mafificiyar ƙaunarsu ba? Cike da sunan Allah a bakina na ƙarasa na ƙaƙalo wani tsorataccen murmushi na miƙa mashi. Jikinsa a sanyaye ya karɓa miƙa ma wanda ke tarawa ƙasa-ƙasa. To my surprise, kamar bai san kowa ya ji ba. Ya ce, "Na gode, Kausar." Farin cikin da ya ziyarci zuciyata a yau ba zai misaltu ba. Daga Daddy har mami buɗe baki suka yi cikin mamaki. Daddy ya samu kanshi yana yi mana tafi rab rab rab. Da aka zo ɗaukar hotuna, har kujerar da nake ya zo da shi da mai ɗaukar hoton ya ce a yi mana hoto. Sannan muka haɗu dukkaninmu family ɗin gidan aka ɗauke mu tare har ba adadi. Da haka walimar ta watse, kowa cike da farin ciki. Tun da yake ɗan kwalisar gidan ya gama nashi karatun, sai mami ta sallami mai tasin da yake kai ni, muka ci gaba da tafiya a motar yara kamar yadda suke kiranta, alhalin ni ban ga dalilin da zai sa a kira Spiker motar yara ba. Shekara kwana muna cikin ɗaliban da Ansar za ta yaye shekara mai zuwa. Zuwa wannan lokacin duk wata ɓoyayyar sura ta ta bayyana. Ni Kausar Lanto doguwa ce samɓal, babu ƙiba, babu cikar jiki. Ni kaina na san muhimmin abin da yake ƙara mini kyau shine shatar bakina wanda yake kamar yankan reza. Idanuwa na ba manya ba ne ba ƙanana ba. Hanci na miƙaƙƙe straight har baka, kai ka ce ɗosana mini shi aka yi. Sannan gashin kaina bai da yawa wancan sai san tsintsiya, kuma ban taɓa sanya mishi relaxer ba. A kullum na ɗauko hoton mamana sai in ga ba maraba da kamar ta yi kaki ne ta tofar. Ta fannin ƙirar jiki kam sai hamdala. Mun zana waye cikin kwanciyar hankali muna shirin tarbar NECO. Tafiya ta sake kama Mami Dubai again. Ta tafi Litinin da niyyar zuwa Friday ta dawo. To kuma sai ta yi min waya ta landline ɗin gida, take ce da ni in ci gaba da kula da yara, wasu abubuwa sun riƙe ta, sai wata Juma'ar. Na ce, "Daddy fa?" Ya iso tun ƙarfe 5 na yamma. Ta ce babu damuwa, zan kira shi yanzu in mishi bayani. Ban san me yasa na fiye jin nauyin Daddy ba, ko dan bai sakar min fuska ba. Oho.
Ban ji daɗin yadda mami za ta bar ni a gidan daga mu sai shi ba, dan shi ko cokali da kofin shayi matar shi ke ɗauko mishi, ko hanyar kicin baya bi. Na ja numfashi cikin rashin sanin abin da abin yi. Bayan magariba suna zaune da yaran shi a falo yana koyar da su homework. Na zo na wuce, hannaye na riƙe da kayan wankin yara da aka wanke aka goge. Ban yi musu magana ba na wuce. Ina ganin sanda Daddy ya ɗago ya kalle ni, na samu kaina da samun tangarɗa a yayin tafiya. Na yi ɗakin su Nur na adana kayan a muhallinsu, sai da na fito ne na rusuna ina gaishe shi. Na rasa me yasa bana son haɗa ido da Mu'azzam Kanti. Kwarjinin shi har ya so yayi yawa. Ilhamar shi da cikar zati suna razana ni. Shi kaɗai duk ya bi ya cika falon. Duk da tsawo da sirrintar da nake taƙama, MK ya fi ni. Ban taɓa ganin namijin da sirrinta ta yi mai kyau irin MK ba. A hankali ya amsa gaisuwa ta, ya kuma ƙara da cewa, "Ko zan samu ruwan zafi in sha kofi, Kausar?" Na yi hanzarin ɗago idanuna na dube shi. Ban taɓa jin wanda ya iya furta kalmar Kausara ba irin MK ba. Ko da yake shi haka yake. Komai nashi ya fi na kowa, abin nufi komai nashi extraordinary ne, wato duk abin da zai yi, ya yi ko yake yi da shi, sai ka ga ya zarta na kowa da ka sani, musamman waɗannan kyakkyawan 'ya'ya da Allah ya bashi. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Yubba nake can mu wuni lafiya.